Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kawu na tsaye Alhaji ya ja mota ya tafi, bai ko koma gida ba, ya nufi gidan su Fasilat. Tana ɗaki ta buga uban tagumi ya shigo. Ummi ta bi shi da kallo ganin ranshi a ɓace, abin da bai fa taɓa ba. Ya banka ɗakin Fasilat yana huci, ta tsorata da ganin shi. Ta yi sauri ta matsa can ƙarshen gado tana raba ido. Kamar ya jawo ta ya yi ta jibga ya ce, ashe ke mutuniyar banza ce, mayaudariya, kin yaudari bawan Allah kina tunanin Allah zai ƙyale ki? In shi ya bar ki to ki sani Allah sai ya bi mishi haƙƙin shi. Sakarai mara tunani. Ta dukar da kai tana hawaye tana ƙara jin tausayin Alhaji Nura. Kawu ya ja tsaki ya ce, sha sha sha. Komai ya same shi ke ce sanadi. Ya juya ya fita. Ummi da ke bakin ƙofa ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Wallahi ni kaina na so ta aure shi don yana son ta sosai. Kawu ya ce ita ta sani. Mutumin ya shiga tashin hankali, gaba ɗaya ilahirin jikin shi rawa yake yi har da kuka. Ummi ta ce Allah ya kyauta, ya ce amin. Yana jimami ya tafi. Ummi ta shiga ɗakin Fasilat ta takure tana ta goge hawaye akai-akai. Ummi ta taɓe baki ta ce kin ji dai, ai sai ki ta roƙon Allah kar alhakinsa ya bi ki. Kuma ki yi fatan shi wannan ɗin ya so ki kamar hakan. Ita ma ta yi tsaki ta fita. Fasilat ta kwanta ta fara kuka marar sauti mai cike da nadama. Da ƙyar Alhaji ya kawo gida, idanun shi na gani biji-biji, yana shigowa ciki ya yi fakin. Ya kwantar da kai jikin sitiyari, tari ya sarƙe shi ya fara yi ba ƙaƙƙautawa. Yana cikin tarin ya ji wani abu na ɗan biyowa a maƙoshinsa. Ya sa hannu a kan bakinsa sannan ya ɗago sai ga jini. Ya sa hannu a kan bakinsa sannan ya ɗago sai ga jini. Hakan ya ƙara tada mai hankali, ya buɗe motar ya zuro ƙafa ɗaya. Sannan ya fiddo ɗayar, da ƙyar ya samu ya fito yana miƙewa direba ya taho wurinsa domin yi masa barka da zuwa. Alhaji kuwa yana yin taku biyu ya ji jikin kamar ba nashi ba, ya kasa yin komai. Ya zo zai zube a ƙasa direba ya yi saurin isa ya tare shi yana faɗin subhanallahi Alhaji, Alhaji sannu. Mai gadi ya taso ya kama shi suka nufi cikin gida da shi jikin shi a sake baya cikin hayyacin shi. Suna shiga main falo da sallama Hajiya Rukayya na zaune ta amsa ta maida hankalinta gun. Abin da ta gani ya sa ta yi wuf ta tashi tsaye kamar ƙiftawar ido ta isa wurinsu. Duk hankalinta a tashe bakinta na rawa ta ce me ya same shi? A tare suka ce wallahi ba mu sani ba, yanzun ya dawo a haka. Hawaye shar-shar suke zuba a fuskarta ta ce ku kawo da shi sama. Ta kama musu suka haye bene da shi har bedroom ɗinsu aka kwantar da shi. Suka fita suna Allah ya ba shi lafiya. Hajiya Rukayya na ƙyarma ta ɗauko waya ta kira family doctor ta shaida mai Alhaji ba yi da lafiya sosai. Doctor ya taho da sauri. Tana gama wayar ta koma kan Alhaji ta zauna bakin gadon tana kallon fuskar shi tana zub da hawaye. Ta tsorata sosai da ta ga jini gefen bakin shi. Tana kuka ta ce Alhaji sannu, Allah ya baka lafiya. Ta tashi ta nufi fat ɗin Abida don ta shaida mata. Abida suna ta wayar masoya da Jamil ɗinta. Ya matsa a kan yana missing ɗin jikinta yana ta begging ta ce alright na ji, gobe zan samu na fito da wuri zuwa maraice zan dawo. Jamil ya yi ihun murna. Ta ce thanks. Ba ta ƙarasa ba Hajiya Rukayya ta faɗo ɗakin tana kuka. Tana ƙwala mata kira ba ta ji saboda sun yi nisa cikin soyewa. Hajiya Abida ta latse kiran hankalinta tashe take kallon Hajiya Rukayya. Hajiya na tsaye ta ce taso taso, Alhaji ba shi da lafiya har da aman jini. Gaban Hajiya Abida ya ba da dam. Hankali tashe ta baza da gudu zuwa ɗakin Alhaji Nura. Hajiya Rukayya na bin bayanta. Hajiya Abida na shiga ta ga yanayin shi ita ma ta fara hawaye. Tana hawayen ta haye gadon tana kuka take cewa me ke damun ka Alhaji? Mene ne ya jefa ka a wannan halin? Tana kuka sosai. Suna cikin haka ba mai rarrashin wani. Alhaji na ta numfashi sama-sama, doctor ya zo ya razana da yanayin shi. Ya shiga ba shi taimakon gaggawa. Bayan minti 20 bacci ya kwashe Alhaji, ga drip a hannun shi suna shiga. Doctor ya ciro handkerchief ya goge zufa ya kalli su Hajiya Rukayya.
Sun yi zugum-zugum suna ta hawaye. Hajiya Abida ko zuciyarta harbawa take, tana jin tsoron kar asirinta ne ya tonu. Doctor ya ce akwai abin da ya ɗaga wa Alhaji hankali sosai har ya kamu da hypertension. An yi sa'a sosai. An yi sa'a sosai, da ya faɗi maybe yana iya samun paralyze. Alhaji na buƙatar kulawa sosai, a kiyaye duk abin da yake so da wanda baya so. A kula da drugs ɗin shi da duk abin da zai ɓata masa rai, domin idan aka yi kuskure haka har ya faɗi zai iya kamuwa da paralyze. Duk ba su iya magana ba, sai dai kai suka jinjina. Doctor ya ce Allah ya ba shi lafiya, ya juya ya fita. Hajiya Abida ta haɗiyi miyau mai ɗaci, tana tunanin me yasa Alhaji ya dawo kafin ya ƙarasa 2 weeks ɗin. Me dalilin hawan jininsa? Ita ma Hajiya Rukayya tambayoyin da take ta wa kanta kenan, suka yi ta kallon shi suna jin tausayin shi. Fasilat ta ci kukanta ta ƙoshi. Da azahar tana kwance sai ga kiran Fahad, ta tashi da zumbuleliyar hijabi a jikinta ta fita. Tunda ta fito yake kallon ta, duk ta yi wani iri kuma ta rame. Ta buɗe mota ta shiga, ta kwantar da kai a seat ta rumtse ido. Yana ta kallon ta, zuciyar shi ba daɗi. Bayan minute sannan ya ce sannu Queen. Ta ɗaga kai kurum. Ina tunanin babu sauƙi, mu tafi asibiti ko? Ta buɗe ido ta ɗan kalle shi ta girgiza kai, ya ce oh my God. Ganin idanunta jawur sosai ya ce I'm sorry, bari mu tafi asibiti. Ta ce no, ba na so, na ji sauƙi. Yana ta kallon ta ya girgiza kai ya ce dole na kai ki asibiti, kina buƙatar likita. Ta ce a'a please, fuskarta a shagwaɓe. Ya kalle ta sosai ba tare da jiran komai ba ya ɗauki hanyar hospital. Ta yi shiru tana ta tunanin Alhaji, idonta lumshe. Fahad na driving, butsu-butsu ya kalle ta ya ce sannu Queen. Ta ɗaga kai har suka isa wani private hospital, ya fita da sauri ya buɗe mata ta fito. Hannunta dafe da kanta saboda yunwa da damuwa. Har wani juwa take ji ya ƙulle mata. Suka nufi ciki a jere. Ganin yadda take ɗan yin layi, Fahad ya ƙara jin tausayinta sosai, ya riƙe mata hannu. Hannunsa cikin nata suka shiga ciki zuwa office doctor. Office ɗin doctor. Doctor abokin Fahad ne, yana ganin su ya ce subhanallahi, amaryarmu ba ta da lafiya. Zauna da ita. Ya ɗan riƙe ta ta zauna, shi ma ya zauna ya riƙe hannunta ya ce sannu. Ta yi shiru. Doctor ya tashi ya fara duba ta, Fahad na zaune yana kallo. Yana cikin duba ta yake cewa Fahad me ke damunta ne haka? Fahad ya girgiza kai, ma'ana dai bai sani ba. Doctor ya koma ya zauna ya kalle ta ya ce your bride, me ke damun ki haka? Tension ne ya yi causing fever da headache jikinki. Ta yi shiru kawai, ya maida kallon shi gun Fahad ya ce ya kamata a kula da ita an a riƙa ba ta abinci kar wani ciwon ya kama ta. Fahad ya jinjina kai. Doctor ya kalle ta ya ce madam, a rage stress, our friend bai da problem. Fahad ya harare shi, ya ɗauki waya ya kira, sai ga nurse, ya ba ta paper, few minutes ta dawo da drugs. Ya amsa ta fita, shi kuma ya miƙa wa Fahad ya ce remember, ana shan magani ne only bayan an ci abinci. Fahad ya jinjina kai ya lumshe ido ya buɗe ya ce thank you. Ya ce thanks in a cool voice ɗin shi, bare yanzu da ta ƙara sanyi saboda Queen ba lafiya. Ya tashi suka yi musabaha, hannunta cikin nashi suka fita. Doctor ya bi su da kallo ya murmushi ya ce lovers. Suka je bakin mota ya buɗe mata ta shiga, ya rufe ya zagaya ya shiga ya fara driving. Tun da ya fara driving yake tunanin menene yake damunta. Ya kalle ta, still idanunta lumshe, ya maida kallonsa a titi. Sosai yake jin ba daɗi kamar ya dawo da ciwon jikin shi jin an ce bata ci abinci ba. Maimakon ya bi hanyar gida sai ya nufi wani babban restaurant, har suka isa bata sani ba sai da ta ji tsayuwar motar. Sannan ta buɗe ido, maimakon ta ganta a bakin gida sai ta ganta a bakin restaurant. Ta kalle shi a marairaice fuska ta ce I'm not hungry, ka kai ni gida. Ina buƙatar in huta. Ya ɗaga mata kai ya ce idan kin ci abinci kin sha magani za mu tafi ki huta. Ta kalle shi kamar za ta yi kuka. Ya haɗe hannuwan shi wuri guda ya ce please, shi ma a marairaice. Sai ta yi shiru. Ya ji daɗin hakan kuwa ya fita ya buɗe mata ƙofa ta fito suka shiga restaurant ɗin. Ya sa an kawo pepper meat da yogurt da ruwa only plate guda, don shi baya jin yunwa. Ta yi tagumi ta tasa abincin a gaba tana ta kallon shi. Sam ba ta jin daɗi, musamman yadda ta ga Alhaji ya ruɗe da maganganun kawu sun tada mata hankali. Fahad na ta kallon ta ya ce please eat, sai na maida ki gida. Idanunta cike da hawaye ta ce ba na jin yunwa. Ya rintse ido ya buɗe, ranshi na ɓaci. Yunwa kanta ai ciwo ne, without choice Ya matsa da seat nashi ya ɗauki spoon ya ɗebo naman ya kai bakinta. Ta ƙi amsa, sai dai ta ƙure spoon ɗin da kallo, ya ce, "Please, a hankali." A hankali ta buɗe ta baki ta amsa, ya ci gaba da bata, ta ɗan ci kaɗan. Ya bata drugs da yogurt ta sha, sannan ya kuma riƙe mata hannu suka fita suka shiga mota har bakin ƙofar gidansu. Yana yin parking ya kalle ta tana jin bacci. Ya miƙa mata ledar drugs ya ce, "Please, ki taimake ni ki rinƙa shan magani a kan time. Kuma ina mai baki haƙuri ki daina damuwa. Ina tunanin damuwa ce da kowace amarya ke shiga idan an kusa bikinta." Ta ɗaga kai da ƙyar ta yi ƙaramin murmushi da ya rage masa abin da yake ji a ransa. Ya ce, "I will come back later." Ta buɗe motar ta fita tana tafiya a hankali, ta buɗe gida ta shiga. Yana ganin ta shige ya sauke ajiyar zuciya ya nufi gida. Tana shiga gidan ta wuce ɗaki ta haye bed. Bacci take ji amma ta kasa. Ta ɗauki waya ta fara kiran Alhaji, wayar na ta ringing. Hajiya Ruƙayya ta ɗauko ta kashe ta saboda kar ta dame shi. Jin an kashe wayar ya sa Fasila ta ƙara shiga tashin hankali. Wasu sabbin hawayen suka fara sintiri a kuncinta. Sai da ta sha kuka sannan bacci ya ɗauke ta. Fahad na komawa gida ya watsa ruwa, duk sai ya ji baya son cin komai saboda ciwon Fasilat, shi ya sa ya sha lemo ya ɗauki kwamfuta ɗin shi ya ci gaba da aiki. A Nijar, a cikin ƙauyen Shinkasanne, Aisha ce kwance a kan cinyar Momi tana mata tsifa, gashinta liya-liya mai tsayi, ga taushi sosai da sulɓi. Cikin ɗan lokacin nan duk yadda Aisha ke jin nauyi sai da ta ɗan saki jiki da Momi saboda yadda take nuna mata ƙauna da kuma kulawa. Momi na kwance ta ce, "Daughter, insha Allah zuwa Sunday ko Saturday za mu koma gida. Ina son mu tafi da wuri don ki samu ki yi jarabawa." Daɗi ya mamaye Aisha, ta yi murmushi ta ce, "Na gode, Momi." Momi ta ce, "And bayan jarabawa soon sai a ɗaura aurenku, ko ba haka ba?" Ta yi murmushi tana jin nauyi ta ɗaga kai. Momi ta ce, "Yauwa daughter, Allah ya gwada min lokacin farin ciki na ba zai misaltu ba." Suka ci gaba da ɗan labari wanda Momi ce ke yi, Aisha na amsawa. Bayan ta gama mata, Aisha ta koma kan seat ta ɗauki wayarta ta buɗe pictures ɗin Fahad. Tana kallo sosai, son shi ya mata tamkar da cire shi zai yi wuya. Tana cikin kallon picture ɗin Momi ta zo ta bayanta ta yi ta kallon ta kamar kar ta yi magana. Sai dai dariya ta ce, "Kamar na san wannan fuskar." Aisha ta yi sauri ta ɓoye wayar tana jin matsananciyar kunya. Momi ta yi dariya ta ce, "Ba za ki daina jin kunyata ba ko? Oya, ba ni wayar na tura miki wasu, ai ni daɗin hakan nake ji Aisha." Aisha na jin kunya ta miƙa mata wayar, ta tura mata wasu sannan ta bata ta fara kallon su. Tana a ƙagare ta sanya shi a idanunta. A gida kuwa, Abba na zaune kira ya shigo wayar shi. Ya ɗauka ya yi sallama, one of his friend da ya masa bincike ya ce, "Ranka ya daɗe, wani abu na gani da ya ɗaure min kai. Yaron da ka sa a kai maka bincike a kan shi, still shi ɗin na ga invitation na bikinsa next week." Sarki ya ɗan razana da jin wannan labari, ya ce, "Ka tabbata shi ne?" Ya ce, "Sai da na yi bincike sosai sannan na kira, an ce aure ne, auren da neman shi da saka shi ba a yi week ba, sannan yau na gan shi da yarinyar a wani restaurant." Jin haka ya sa hankalin sarki ya ɗan kwanta. Kenan Momi ba ta sani ba, and shi kuma Momi zai ba wa Aisha ba Fahad ba. Ya yi gajeren murmushi ya ce, "Shi kenan, zan yi shawara, na gode sosai." Suka yi sallama. Ba shiri sarki ya shiga cikin gida ya wuce ɗakin Ummar su Aisha direct. Tana kishingiɗe yana shiga ta tashi zaune tana karantar yanayin shi. Ya zauna kusa da ita ya sauke numfashi ya ce, "Labari ya zo min. Fahad da zan ba wa Aisha zai yi aure next week." Umma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hakan zai faru? Bayan ga maganar da muka yi da momin shi." Ya ƙara sauke numfashi ya ce min, ya ƙara sauke numfashi ya ce, "Ya ce min da neman auren da saka ranar ba a yi week ba." Fuskar ta ba walwala ta ce, "Yanzu ya za a yi?" Ya ɗan yi shiru na minute sannan ya ce, "Zan ba shi Aisha a second wife. Kuma zan ba shi ne saboda momin shi and shi ma yana da hali mai kyau, after shi ban sani ba ko za ta samu kamar shi, but ya kika gani?" Umma ta ce, "Gaskiya kuma ita momin shi ba za ta ji daɗi ba yadda take son Aisha. Sai dai mu yi fatan Allah ya sa hakan ya fi zama alheri." Ya ce, "Amin." A Najeriya da maraice Fahad ya koma gidan su Fasila, ta yi ta kiran namba ɗinta amma ba ta ɗauka ba saboda kanta kamar zai rabe biyu take ji. Ya gaji da kira ya ɗan zauna yana ta kallon ƙofar kamar ya shiga gidan, sai kuma ya haƙura. Yana jin tausayinta.
Ya san ciwon ne ya hana ta ɗauka ya tafi. Da magariba ma ya sake kira ba ta ɗauka ba, hankalin shi ya ƙara tashi duk da dai ba ya son hirar dare. Ana yin isha'i ya tafi gidan. Bayan ya siya mata drinks ya daɗe tsaye sannan Omar ya zo. Zai shiga suka gaisa sannan Fahad ya masa ya mai jiki. Ya kalle shi ya ce da sauƙi, sannan Fahad ya ce ina ta kiran wayarta ba ta ɗauka ba, na san ciwon ne ya yi tsanani, hankalina duk ya tashi. Omar ya ce bari na shiga na ganta, ya juya ya shiga ciki. Yana zuwa ya samu Ummi na ba ta tea a baki, haushi duk ya cika shi. Ƙatuwa da ita ana ba ta abinci kamar ciwon ya yi worst sosai. Ya kalli Ummi ya ce Fahad ya zo yana ƙofar gida ya zo ganin jikinta. Ummi ta ce to ka ce ya shigo. Ya juya ya fita, Ummi ta yafa gyale ta koma ta zauna tana ci gaba da bata tana sha. Bayan minute Fahad ya shigo shi da Omar suka shiga, ya tsuguna har ƙasa ya gaida Ummi sannan ya ce ya mai jiki. Ummi ta ce da sauƙi. Ya ce Allah ya bata lafiya, ta ce amin na gode. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.